بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na usulul fiqh na alwaraqat na al-imam al-juwaini, sharhin Ashaq Abdullah Fauzan. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 22, haka ne ko? Kuma muna cikin babul amri, wato babin da ke bayani akan abin da ya shafi al'amru. Kuɗan matso da wutan nan, ba na gani sosai. Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa mun shiga cikin alƙawa'idul usuliyya, wato ƙa'idodi na usulul fiqh wanda da su ne ake iya istinbadin hukunce-hukunce na shari'a daga alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So babi na farko shine al'amru, ko kuma ƙa'ida ta farko daga cikin ƙa'ida kulliya ita ce al'amru, ko ka ce al'amru lil wujub, ko al'amru yaqtadi al wujub, ko al'amru yufidu al wujub, ko al'amru al mujarradu an al qarinati yufidu al wujub. Duk ana faɗan ƙa'idan haka, wato umarni yakan nuna wajabcin abu. Idan Allah ta'ala ya ba da umarni, to wajibi ne a bi umarni, sai an samu dalilin da ya nuna ba wajibi ba ne. Haka idan Allah ta'ala ma idan manzo Allah sallallahu ya ba da umarni, to dole ne a bi umarnin har sai an samu dalilin da ya nuna ba wajibi ba ne, mustahabbi ne ko kuma ja'izi ne. Mun karanta ma'anan umarni da dalilan da suke nuna wajibi ne a bi umarni din. To za mu tashi inda Malik ya cewa qawluhu ala sabilil wujubi, wato a bisa tafarki na wajibci. Wato shi umarni wajibi ne a bi shi, kuma yana zuwa a bisa tafarki da yake nuna wato wajibci din, wato yana da siga mai zaman kanta. Shine ma ya ce sigatul amri imma an takuna mujarradatan anil qarinati wa imma an takuna muqayyadatan. Wato sigan umarni ko dai ta kasance mujarrada, abin tsiraitarwa, anil qarinati, daga wani dalili da yake wato kau da shi daga wajibci, ya zama babu wannan ƙarinan kwata-kwata, babu wannan dalilin, sai ya zama yana nan akan wajibcinsa. Wa imma an takuna muqayyadatan, ko kuma sigan ta zama an dabaibaye ta da wata ƙarina ko wani dalili da yake nuna cewa ba wajibin ake nufi ba, wato mustahabbi ake nufi. Shine ma'anan muqayyada. Wa imma an takuna muqayyada ai bi qarina. To don an dabaibaye shi da ƙarina yana nuna kenan ba wajibi ba ne, kamar yadda muka yi su a can baya. Idan Allah ta'ala ya umarni bai kafa masa wani sharaɗi ba, ba wani dalili a can ba da yake nuna mustahabbi ne ko wajibi, to yana nan akan wajibcinsa. Idan kuma ya ƙayyade shi, to sai a ɗauke shi akan abin da aka ƙayyade shi a kansa, ko dai ya zama wajibi ko kuma ya zama, ai, ko ya zama mustahabbi ko ya zama mandubi. Yace fa in kana mujarradatan fal mukhtaru ma dhakarahu al musannif min annaha taqtadi al wujub. Idan shigan umarnin ta zama abun tsiraitarwa daga wata ƙarina, shine dalili da yake nuna ba wajibi ba ne, to fal mukhtaru, zancen da aka zaɓa, ma zakarahu al musannifu, abunda malam ya ambata, wato wannan al-imam al-juwaini a cikin Waraqat, abun nan min annaha taqtadi al-wujub, cewa tana hukunta wajibci. Wato malamai sun yi saɓani ne, shigan umarni tana nuna wajibi ne ko ba wajibi ba. Mafi yawan malamai sun tafi cewa wajibi ne inda Allah ya umarni ko manzo Allah sallallahu alaihi, sai dai in kana da dalili ne sai ka ce mustahabbi, amma in ba hujja yana nan akan wajibcinsa. Wasu malamai kuwa suka ce a mustahabbi ne ba wajibi ba ne, sai in kana da hujjan da ya nuna wajibi ne. To sai aka rinjayar da maganan farko cewa umarni wajibi ne, domin idan ka umarci ɗanka ya yi abu, idan bai yi ba ranka zai ɓaci. Haka nan idan ka umarci yaron ka yi maka abu, idan bai yi ba za ka iya masa uquba. Kaga wannan shi yake nuna wajibi ne. To haka in Allah ta'ala ya umarni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun kawo dalili akan wannan, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi An tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk wanda bai bi umarnin Allah ko manzo Allah sa sama ba, to fitina za ta same shi a nan duniya da azaba mai raɗaɗi. Malam zai sake maimaita mana wannan. To kaga wannan ya ce min annaha taqtadi alwujub, ma'ana al'amru yaqtadi alwujub. Wanda yasa ya ce taqtadi, suna muna magana akan siga, yani sigatul amri almujarradati anil qarinati taqtadi alwujub. Sai ya ce ka qaulihi ta'ala, kan faɗin Allah ta'ala, wa aqimus sala wa atuz zakah. Wa aqimus sala, ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Kaga wa aqimus sala umurni ne, haka nan atuz zakka shi ma umurni ne. To da aka ce ku tsaida sallah, kaga amrun ne bi iqamati salah, wal amru yufidu wujub. Umurni ne da cewa tsaida sallah, tsaida umurni ko wajibi ne. Kenan iqamatu salati wajibatun, tsaida sallah wajibi ne. Haka nan wa atuz zakata, ku ba da zakka, atu ɗin nan umarni ne, amrun bi ita'i zakati, umarni ne a ba da zakka, wal amru yufidu wujub, idan ita'u zakati wajibun, ba da zakka wajibi ne saboda umarni aka bayar, ba shawara ake baka ba. Sai ce fa hadha yuhmalu ala alwujub, wannan ana ɗaukan sa akan wajibi ne, sai da sallah wajibi ne, ba da zakka ma wajibi ne. Li adami qarinatin tasrifuhu anhu, saboda rashin wani dalili da yake juyar da wannan umarnin gabarin wajibcin. Amma ya samu hujjan da take nuna mustahabbi ne ko kuma ja'izi ne, wannan sai a ce ja'izin ne, kamar yadda muka yi bayani a baya, allazina amanu idza nudiya lis-salati min jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Kaga wannan wajibi ne, ku tafi ambaton Allah, sallah kenan, ku bar ciniki. To amma aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, in aka gama sallah kuma ku tafi bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi kuɗi. To shi kuma wabtagu min fadlillah, ku nemi kuɗi, wannan ba wajibi ba ne, saboda ƙarinan da can ma neman kuɗin halal ne ko yin kasuwanci halal ne, sai aka hana da sababin zuwa juma'a. Da aka gama juma'a aka ce ka je ka nemi kuɗinka ko ka je ka yi kasuwancinka, wannan shi yake nuna zuwan halal ne, ba wajibi ba ne, bai zama wajibi ba ko ba mustahabi ba ne. Za ka yi kai sallanka ka tafi gidanka, ka je ka kwanta kai bacci. Yace wa nusiba fi sharh al-kawkab al-munir hadha al-qawla, an danganta wannan magana a cikin sharh al-kawkab al-munir, littafi na usul fiqh, ila al-jumhur, cewa jumhurul ulama sun tafi cewa sigan umarni tana nuna wajibci in babu wani dalilin da yake nuna ba haka ba ne. Yace min arbabil madahib al-arba'a, daga ma'abotan masabobi guda huɗu. Arbab ay ashab, min ashabil mazahibi al-arba'a, daga ma'abota mazhabi guda huɗu. Al-arbabu jam'u rabbin ne, rabbu shay'i ay sahibuhu, kama yuqalu rabbu dari, ana nufin sahibu dar, mai gida. Nan ce arbabul mazahib jam'u rabbin, a arbabun mutafarriqatun khairun am Allahi al-wahid al-qahhar, mutafarriqa. Yace wa qala Shaykhul Islam Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Taymiyyah Allah ya ji kansa ya ce wa amrullahi wa rasulihi idza utlika kana muqtadahu alwujub. Al'amarin Allah, umarnin Allah da umarnin manzon Allah sa suma, idza utlika, in aka faɗe su ba tare da an dabaibaye su da wani abu ba, kana muqtadahu alwujub, sai ya zama abun da suke hukuntawa shine wajibci. To da haka dole ka ɗauke shi akan wajibi. In Allah ya umarni bai sassauta umarnin da wani dalili ba, kuma za su ma yi umarni bai sassauta umarnin da wani dalili ba, to dole ka ɗauke shi wajibi ne. Wal adillatu ala dhalika kathiratun jiddan, ya ce dalilai akan wannan suna da yawa ƙwarai. Min hana daga cikin su qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri, wanda suke saba umarnin manzo Allah sallallahu to su ji tsoro an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. Fitinan shine bata a nan duniya. In ka bar umarnin manzo sama to zaka bata a duniya, wannan ita ce babbar fitina. Azabun alimun kuma a lahira Allah zai azabtar da kai. To kaga wannan shi yake nuna bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. To sai ka ce ballantana umarnin Allah, tunda bin idan baka bi umarnin manzon sama ba za a azabtar da kai a lahira, kuma za ka bata a nan duniya. To ina ga wanda ya bar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
To sai ce wajhu dilala, ko ka ce dalala, duk ɗaya ne. Wato abin da ke nuna cewa wajibi ne a bi umarnin Allah da manzon Allah a wannan ayan, أن الله تعالى توعد المخالفين لأمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالفتنة. Allah ta'ala ya yi narko ga waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil fitinati, da cewa fitina za ta same su. Yace wa hiya zaighu, shine kauce hanya, az-zaighu wa dalal, kauce hanya. Duk wanda ya bar umarnin manzon sama to ai zai bata ne, dole zai kama bidiyoyi. In dai ka bar sunna to kawai za ka shiga bidi'a. Kamar yadda in ka bar neman halal to za ka ci haramun kuwa. Ka ce ba za ka zauna ba, ba za ka yi sana'a ba, ba ruwanka da neman halal, to in haramun ta zo za ka ci. Saboda haka kenan idan ka bar sunna to za a same ka cikin bidiyoyi dumu-dumu. To shine azzaigu din kenan, shine bata. To sai Allah ta'ala ya alƙawarin dukkan wanda ya bar umarnin Allah, umarnin manzo Allah sallama, to ya yi masa alƙawari na narko na azaba, cewa fitina za ta same shi a nan duniya, shine bata, au bil azabil alim, ko kuma azaba wanda take mai raɗaɗi idan ba su tuba ba a lahira kenan, ita ce azabar wutar jahannama. To kawo ko tunda aka ce in baka bi umarninsa ba za a maka azaba da wutar jahannama ko za ka bata a nan duniya, to ai umarninsa ya zama wajibi kenan abi. Shi yasa Barira da manzo Allah sallallahu ya ce mata ta koma wajen Mughith, wato mijinta bawa, wanda ita baiwa ce da aka yanta ta, yanzu tana da zaɓi, ta ga dama ta zauna da shi, in ta ga dama ba ta zauna da shi ba. Sai ta ce ita kan ba ta zauna da shi ba. Shi kuma Allah ya jarabe shi da sonta, sai take ta ne take ta bin sa ko ina, ko ina tana bin sa, ta yi haƙuri yana binta, ko ina yana binta, ta yi haƙuri ta zauna da shi, ta koma gidansa. Sai manzo sama ya ce yanzu ba kwa mamakin irin yanda Barira, irin yanda Mughis yake son Barira da irin yanda Barira take kin Mughis. Sai ya kira Barira ya ce ki koma wajen mijinki mana. Sai ta ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umurni kake bani ko kuma shawara ne? Sai manzo sama ya ce shawara ne, lakin ni ashfa, ina ceto ne, shawara ne. Sai ta ce to in dai shawara ne ni bana bukatansa. Sai bata koma masa ba. Kaga inda umarni ne da wajibi ne ta koma, ko tana so ko ba ta so. Saboda falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka dole ne ta bi umarni. Sahabbai sun san wannan. Sai ce wala yatawa'adu bidhalika, wala yatawa'adu bidhalika illa ala tarki wajibin. Allah ta'ala bai zai narko da azaba guda biyun nan ma, bata a duniya da azaba a lahira, sai ga barin wajibi. In mustahabi ka bari ba za a ce za a azabtar da kai ba. Duk malamai sun ittifaqi wanda ya bar mustahabi bai cancanci uquba ba, sai dai ya rasa ladan mustahabi. To a sai wajibi ne kenan ya bari. To wannan shi ke nuna bin umarnin manzo sama wajibi ne. Fadalla ala anna amra rasuli sallallahu alaihi wasallam al-mutlaq yaqtadi al-wujub. Sai nuna cewa umarnin manzo sama mutlaqi wanda ba a kau da shi daga kan umarninsa ba, to yana hukunta wajibcin yin wannan aiki ne. Duk abin da ya ce ayi to dole ayi. Shi yasa ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli salatin. Ba don kar in matsawa al'ummata ba, da sai umarce su da yin aswaki a kowace sallah, a yayin kowace sallah. Kuma gashi ya kwadaitar da su akan aswaki. To kaga umarni na wajibi yake nufi kenan, umarni na wajibi. So kaga da ya ba da umarnin duk wanda zai sallah sai ya yi aswaki, to da idan ka yi sallah ba aswaki baka da sallah, saboda ya zama wajibi kenan kai. Kamar yadda dole sai da alwala kafin Allah zai karɓi sallanka, kafin sallanka ta inganta. Sai ya ce qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce bi hadhihi al-aya istadalla al-fuqaha ala anna al-amra lil wujub. Abu Abdullah al-Qurtubi a cikin Ahkam al-Qur'an, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, littafin sa na tafsiri, ya ce bi hadhihi al-aya, da wannan ayan ne, ayan da muka karanta dazun, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yace istadalla al-fuqaha, malaman fiqhu suka kafa dalili ala anna al-amra lil wujub, cewa umurni yana nuna wajibi a bishi. To idan umurni ma za su ma zama wajibi, to sai mu ce ballantana umarnin Allah, don umarnin Allah ya fi ƙarfi akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk inda ka samu umarni a Qur'ani ko hadisi, to asalinsa dole ne ka yi shi, sai in mun samu dalilin da ya nuna ba dole ba ne. Wannan kuwa shine aikin da malaman fiqh suka mana, malaman usulul fiqh suka ware mana abin da yake wajibi da mustahabbi.
Domin da ba haka ba, mu a ɗan ƙaramin ilimin mu sai mu kasa gane wanne ne wajibi, wanne ne mustahabi. In ka ɗauke shi duka wajibi ne, ba za ka iya ba. In ka ɗauke shi duka mustahabi ne kuma, za ka bar abin da yake na wajibi ka je ka shiga cikin azabar Allah. To sai suka bi wa'innan hanyoyi, wa'innan ƙa'idodin, sai suka ware mana abin da yake wajibi, dole ka yi shi, in ba ka yi shi ba za a maka uquba, in ka yi shi za ka samu lada kuma an ɗauke maka wannan uquba na bari. Da kuma abin da yake na mustahabbi wanda in ka yi shi akwai lada, amma in ka bar shi kuma ba za a maka uquba ma. So wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne malamai suka yi. Ubangiji ta'ala ba su haske na ilimi da tsoron Allah da suka iya bambance waɗannan abubuwan. Amma wanda bai sani ba sai ya ɗauka cewa kamar malaman fiƙihu ra'ayinsu kawai suke bi. Har ka ji ma yana cewa wai su suka lalata sunna, suka ce wannan abu wai wajibi ne, wannan abu mustahabi ne, ai duk sunna wajibi ne ka bi ta. Wanda shi ɗin kuma ba hakan yake yi ba, bai isan sai ce duk abun da manzo sama ya zo da shi yana yi ba, ko duk abun da manzo sama ya aikata yana aikata ba, ko abun da manzo sama ya ce ai yana yi ba, bai isan sa ba. So kaga wannan shi ke nuna ba kowanne ne wajibin ba, amma akwai na wajibi ɗin. To su masu iya bambance wannan su ne malamai mujtahidai. In kaga mutum yana bambancewa bai kai matsayinsu ba, to ya bi ta hanyar da suka bi ne, bayanin su ne yake ɗauka da hanyoyin da suka bi, ya yi amfani da su har yake bayanin wannan wajibi ne, wannan mustahabi ne. Sai ce wa qawluhu, faɗin sa, wasighatu dallatu alaihi if'al, sigan da take umarni akan, take nuni akan shi umarnin shine if'al, aikata. Kenan shegul amri kenan ko sigogi na umarni, ikaza ikaza kawai. Ya misali da if'al don asalin mukhadaba kai da mutum ɗaya ne. Ikaza, aikata, tashi, zauna, tafi, i alwala, i sallah da sauransu. To wannan ita ce sigan umarni. Ai anna al'amra la budda lahu min sigatin tadullu alayh. Ai umarni dole yana da siga wanda take nuni a kansa, wa hiya if'al, ita ce if'al, aikata. To wannan karatun ko kaga a nahwu akwai shi, a balaga ma akwai shi, a usulul fiqh akwai shi, fannoni guda uku duka akwai al'amru a ciki. A nawa akwai fi'ilul amri, fi'ili amri, dole ka san sigansa. Haka nan a balaga akwai al'amru wan nahyu, shine insha'i, akwai babin insha'i wanda ya haɗe al'amru wan nahyu wal istifham da sauransu. To kaga dole ka san menene al'amru, menene an-nahyu, shine at-talab, talabul fi'l. To haka ne in ka zo kuma babin usulul fiqh shi ma akwai al'amru, shine umarnin Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna dole ka ne kai abu. Sai ce mislu, kaman aqimis salata liduluki shams. Aqimis salata liduluki shams. Aqim ma'anansa ka tsayar, ka tsai da sallah liduluki shamsi a lokacin da rana ta karkata, wato sallan azhar kenan da la'asar. So aqim din shine muhallu shahid, ka tsayar da sallah, aqimis salah, ka tsai da sallah. Kaga wannan umarni ne, to wannan yana wajibi ne tsai da sallah. Wato ita sallah tana da dalilai da yawa da suka wajabta ta ne, amma wannan dai babin misali ne. Amma in ba haka ba, ayoyin da suka wajabta sallah suna da yawa, wasu ma ba da sigan umarnin suka zo ba, amma suna nuna wajibi ne. Kamar inna salata kana alal mu'mina kitaban mawqutan, kitaban ay mafrudatan, wajibi ce. Kuma dukkan malamai dama sun yi ijma'i akan cewa sallah wajibi ce. Sannan ga khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, da kuma irin su buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wal hajji wa sawmi Ramadan. Duka wannan ya nuna wajibcin wato sallah. Sai ce wal muradu bi zalika, abin da ake nufi da wannan siga na if'al ɗin nan, kullu ma yadullu ala talabil fi'li, duk abin da yake nuna neman aiki, min ayyi sigatin, a kowace irin siga ya zo, to yana nuna umurni. Fa yashmalu if'ali waf'alu wa nahwu wa nahwahuma. Sai ya zama if'ali aikata, kaga if'al kana magana da namiji ne, if'al aikata, to umurni ka bashi. If'ali ki aikata, mace kenan, shi yasa aka sa ya ul mukhadaba. Ko kuma if'alu ku aikata, kaga maza da yawa kenan, an sa wawul jama'a. Sai ce wa nahwahuma, kuma yana game abin da ya kama da wannan, kaman if'ala ku aikata ko biyu, wato abin nan aliful ithnain kenan, ko if'alna ku aikata da yawa ko mata, an sa nunul inas a ciki da makamancin wannan. Wannan misalin sa kaman faɗin Allah subhanahu wataala yana cewa ya Maryam uqniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya ke Maryam, uqniti li rabbiki, kiwa ubangijinki da'a. Uqniti qanata ya qanutu kenan. Uqniti ai if'ali kenan ko ifta'ili, if'ali, ki ibada, ki da'a wa ubangijinki. Wannan kaga umarni ne na wajibi. Sannan wasjudi, ki sujjada, ga if'ali ne shi ma. Warka'i, ki ruku'i, if'ali, ki ruku'i tare da masu ruku. To wannan kaga if'ali kenan. Shi yasa ya ce yana game duk wata siga ta dullu alal amri fa yashmalu if'ali, aikata. Sannan haka nan waf'alu, ku aikata. Kamar yadda Ubangiji ta yake cewa allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikri, kaga fas'au ai if'alu ne. Haka nan irin su abun nan wadharu, shi ma daga if'alu ne aka ɗauko shi. Saboda haka abun nan fantashiru, fantashiru, fa idza qudiyati salatu fantashiru, kaga if'alu ne, ku yaɗu a bayan ƙasa. Wabtagu, ku je ku nemi arziki. To duka wannan wato wanda ya zo da wawul jama'a, irin su aqimu sala wa atu zaka, atu zaka, sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu, duk yana babin if'alu. Sai ya ce wa nahwahuma, da makamancin su, kamar wanda za su zo da aliful ithnain, irin izhaba ila fir'auna innahu tagha, izhaba wa qula lahu, izhaba ku tafi ku biyu, Annabi Musa da annabi Harun, wa qula lahu, qula kaga mutum biyu ne, ku faɗa masa, da makamancin wannan. Sai ya ce wa mimma yadullu ala talabil fi'li, yana daga cikin sigan da take nuna umarni a neman aiki, ismul fi'il, ismu fi'il amri, shine sunan fi'ili amri. Kamar ka ce halumma, halumma, ku zo, irin su sah ma'anarsa uskut, irin su mah kame, irin su hayya aqbil, irin su hayya Isra kai sauri, da makamantansu. Wayannan duk abun nan ne, asma'u fi'ilil amri ne, suna ne na fi'ili amri, ba fi'ili yayi kama da suna kuma yayi kama da wato ainihin fi'ili. Shi ma wannan mun yi shi a nahwu ko? Muka ce wal ismu illam yakul nuni mahal, wal fi'lu illam yakul nuni mahal fihi huwa ismun nahu sawa hayya hal. Kaga ba da ma ka sa masa nunu tawkid, sai ka ce irin su sah, ba za ka ce sahanna ba, irin su ma ma'anansa kuffa ka kame, ba za ka ce mahanna ba, irin su hayya hal da makamantansu. To sai ka misali ya ce ka kauli ta'ala alaikum anfusakum, alaikum, kaga alaikum ismu fi'il amri ne, alaikum ma'anansa ilzamu anfusakum, alaikum anfusakum, ku lizimci gyaran kanku. Kaga ala ne aka sa mata abin nan kaful khitab, alaikum, in mutum ɗaya ne ka ce alaika, alaika nafsaka, ka gyara kanka. In mace ce alaiki, alaikuma, mutum biyu, alaikunna mata da yawa, duk zai ɗauki wannan. Wato harafin jarra ne sai aka sa masa kaful khitab. Haka ne idan ka ce ilaika, ilaika shi ma daga ila ne aka haɗa shi da kaful khitab. Ilaika anni, ka rabu da ni, ibta'id anni, ilaikum anni, ku rabu da ni, ilaikunna da sauransu. To wannan shi ma ismul fi'il ne. To amma akwai wasu sigogin irin su kamar wanda ne bayanin su ɗazun, irin su halumma, irin su sah, irin su mah, irin su hayya da hayya da hayya da sauransu. Sai ya ce wal masdarun na'ibu an fi'ilil amri, da kuma masdari da yake mai fi'ili amri. Masdari ne ka faɗe shi a maimakon fi'ilul amri, shi ma yana nuna umarni, kamar ka ce julusan, julusan ma'ana ijlis, qiyaman ma'ana qum, ka zauna kenan. To sai ce mislu kaman qauli ta'ala wa bil walidaini ihsanan, ihsanan din ay ahsinu bil walidain, wa bil walidaini ihsan, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan, ay ahsinu ila al walidaini ihsanan. Sai aka sa masdarin wannan ihsanan masdarun yanubu manaba fi'li, Masdari ne da yake tsayawa a matsayin aikinsa. Kamar ka ce khurujan, ku fita. Haka nan ihsana. Kamar yadda Ubangiji ta lake cewa fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqabi, fa darbar riqabi ay fadribur riqaba. Idan kun haɗu da kafirai fa darbar riqabi, ku bugi wuyansu, ay fadribu riqabahum, ku bugi wuyansu. Wannan shi ma ismu fil amri. Kawai kamar ka ce darban zaidan, ay idrib zaidan kenan, ka bugi zaidu. Duk wannan siga ce ta umurni. Yace wal mudari'u al maqrun bi lamil amr, da mudari'i wanda ake hada shi da lamul amri. Asalin filin mudari'i kaga yana nuna abin da ake yi yanzu ne ko za a yi nan gaba, amma babu umurni a cikinsa. To amma idan ka sa masa lamul amri sai ya nuna umurni. Shine malamin misali ya ce ka qaulihi ta'ala wal yaktub bainakum katibun bil adl, wal yaktub bainakum katibun bil adl. To asalin mai rubutu yayi rubutu a tsakaninku ku waɗanda kuke bashi a tsakaninku bil adli da adalci. Nan umurni shine dole rubutun a yi shi da adalci, ba rubuta bashin ne wajibi ba, a'a, a rubuta da adalci. In an tashi rubuta 100,000 ne, ka rubuta 100,000, kar ka rubuta 110 ka zalunci wanda ake bin bashi, ko ka rubuta 90,000 ka zalunci wanda ya ba da bashi. Amma rubuta bashi ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, amma dai yana da kyau a rubuta. Sai mutum ya ga zai mutu ne, kuma in ya mutum ba za a san ana bin sa ba, to sai ya rubuta. Wannan kuma ya zama wasici wanda yake na wajibi. To wannan asalin sa liyaktub bainakum katibun bil adl. So da lamul amri asalin ta maksura ne. Liyajlis, ya zauna, liyaqra ko litaqra, ka kai karatu. To idan mutum baya nan sai kake son ka bashi umarni, dole sai ka yi amfani da fi'il mudari al-maqrun bi lamil amr. Yanzu in mutum kana tare kana so ka ce yayi rubutu, sai ka ce uktub, yi rubutu. To amma in kana son ka gaya masa ne ya gaya wa wani yayi rubutu, Ibrahim ya zo fa, sai ka ce liyaktub, ya rubuta. Da ya rubuta, kaga ana gaya maka ne ka faɗa masa ya rubuta. To nan ba za ka ce uktub, in ka ce uktub shi kake gayawa. Sai dai ka ce murhu falyaktub, tuma duka hakan din ne. Saboda haka umarni da mudari'i da lamul amri ana yi ga wanda kake magana da shi da kuma wanda baya nan. Liyaktub, liyaqra, liyajlis, ya zauna, ya rubuta da makamancin wannan. Liyata'allam, ya nemi karatu, ya nemi ilimi. Liyattajir, ya kasuwanci. To amma idan aka haɗa ta da wawul isti'naf ko fa'ul isti'naf, to ana ɗaure ta. Kamar nan wal yaktub bainakum katibun bil adl, kaga ga wawun nan, wawul istinaf, wal yaktub bainakum, ko wawul atafi ne ko istinaf, duk za ta mata ɗauri. Wal yaktub, ya rubuta, asalin sa liyaktub ne. Kaman wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair, wal takum minkum umma, kaga wal takum, litakun ne, litakun minkum ummatun, ba tare da wawun din ba. To sai aka sa wawun din sai a daure ta. Haka nan idan ta zo da fa'un, nan ma fa'ul istina sai a daure, kaman falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, kaga liyahdhar ne, liyahdhari alladhina ne, sai aka ce falyahdhar, aka sa fa'un sai ka daure ta. Amma in babu wawun babu fa'un, to tana nan makasura, kamar liyunfik zu sa'atin min sa'ati, liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Kaga liyunfik, kaga lamun din maksura ne. Mawadaci ya ciyar daga wadatansa, liyunfik zu sa'atin min sa'ati. To sai aka ce wa man qudira alaihi rizqu, wanda kuma bai da wadata, sai aka ce falyunfik, kaga an sa fa'un sai aka daure lamun din, duk ita ne dai. Falyunfik mimma ata Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya wadata shi da shi, gurgurdon abin da Allah ya bashi. To wannan ita ce lamul amri ke, lamul mudari tufidu al-amr, tana fa'idantar da umurni. Kaga ta yi bambanci da lamu abin nan ko lamu ta'lil. Lamu ta'lil. Kaga abin nan liyajlisa misali, ko liyaquma, don ya zauna, don ya tashi, liyata'allama, ja'a liyata'allama, ya zo don ya koyi karatu.
To kaga ita kuma nasaba take yi, ba ta bambancin su shine lamul amri tana ɗauri ne, li yata'allam, ya nemi ilimi. Amma an kace li yata'allama, to kaga wannan kuma lamu ta'lim ne, don ya nemi ilimi, ai li an ya ta'allama ne. Kaga ya ta'allama sai ya zama fi'lun mudari'un majzumun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lil. Amma li yata'allam kaga fi'lun mudari'un ne majzumun bi lam al-amri, shi dole ne ka daure shi. Amma in kuma kace ta'allamu sai kace la yata'allamu, la yata'allamu, wannan kuma ta zama lamu tawkid ko lamu ibtida, ko lamu ibtida ko lamu tawkid. Sai ya ce wa hunaka siyagun ukhra, akwai wasu sigogin daban tadullu ala talabil fi'li, wanda suke nuna neman aiki banda wa'incan. Wa min hana daga cikin su na ɗaya at-tasrihu bi lafzil amri, a bayyana lafazin umarnin kirikiri a faɗe shi kawai. Kaga wannan ya fi fitowa ma. Ka qaulihi ta'ala inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci da kyautatawa. Shikenan. Yana umarni, kaga adalci wajibi ne. Wal ihsani da kyautatawa. Shi ko akwai inda yake zama wajibi, akwai inda baya zama wajibi. Amma kyautata imani, kyautata sallah da sauransu duk wajibi ne wannan. Hakanan inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku riƙe amana. Mutum ya baka ajiya ka bayar masa abunsa. Kaga wannan wajibi ne. Kaga ya amurukum ko ya amuru duk ɗaya ne. Sai ce wa hadithu ibn Abbas radiyallahu anhu, da hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda da shi, fi wafdi Abdul Qais, a cikin jama'an Abdul Qais, wasu jama'a ne suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi don a bayyana musu me musulunci. Wa fi a cikin hadisin dogo akwai amurukum bi arba'in, ina umurtan ku da abubuwa guda huɗu. Daga cikin su akwai imani da Allah, imani da manzo sallallahu da tsayi da sallah, da ba da zakka, da kuma ba da ainihin khumusi na ganima. Imani da Allah da manzo Allah duk yana cikin al-imanu billah. Sai ya ce wannan lafazin amurukum kenan, ko ya amuru. Ya ce wa lafzu fardin, da lafazi na farilla, kama a ce an farlanta abu furiza, aw wajaba, ko kuma abu ya wajaba, aw kataba, ko kutiba, kutiba an wajabta shi, furiza an farlanta, wajaba ya wajaba, kutiba an wajabta shi, duk ma'anarsa ɗaya ne, wa nahwuha da makamancin su. Yace qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa kutiba alaikumus siyam ya alladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Kutiba alaikumus siyam ay furida alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. To lokacin kataban ya zo yakan zo da wata ma'ana, yakan zo da wata sigan, kamar inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Kaga masdari ne na aka yi amfani da shi, kitaban masdarin kataba yaktubu kitaban ne wa kitabatan. To aka ce sallah ta kasance kitaban, kar ka ce littafi. Eh, ta zama abun wajabtawa, domin kitaban nan masdari ne aka faɗe shi ana nufin me? Ismul maf'ul. Yana cikin almajazul mursal ne, itlaqul masdari bi iradati ismil maf'ul. Inna salata kana nuna kitaban, inna salata kana almu'minina kitaban ay maktubatan, ta zama abun wajabtawa, shine ma'anar abun rubutawa, ay mafrudatan kenan, abun wajabtawa. Kaga nan ba kutiba aka ce, amma kutiba alaikumus siyam kama kutiba allazina min qablikum, kaga an yi amfani da fi'ili ne, ay furida. Inna salata kana lil mu'minina kitaban ay maktubatan, ma'anansa mafrudatan, wajibi ce. Sai ya ce kutiba alaikumus siyam ko? Na'am. Wa hadisi Ibn Umar, da hadisi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatal fitri fi Ramadan. Kaga shi ma an yi amfani da lafazin farada. Manzo sama ya wajabta, wato ya wajabta abin nan, ya farlanta zakatul fitr, wato zakkan fidda kai, zakkan fidda kai fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Kaga farada shikenan ya zama wajibi kenan, ya zama zakkan fidda kai ya zama wajibi. Amma akwai masu fassara shi da wata ma'ana daban.
Wanda suka tafi sunna, don a mazhabin Malikiya mustahabi ne zakkan fidda kai. To ya da su yi da wannan hadisin farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitr fi Ramadan? Manzo Allah ya wajabta zakatul fitr. Su sun fassara farada da qaddara. Qaddara. Farada su sama ai qaddara su sama, manzo Allah ya qaddara zakatul fitr, zakkan fidda kai, fi Ramadan, wata Ramadana, sa'an min tamrin, sa'i zaka bayar na dibino. Wato ya kaddara kwanon awun abun da za a cire na zakatul fitri, wa sa'an min zabibin da makamancin wannan. To shi yasa ba su ɗauke shi wajibi ba, suka ce sunna ce. Amma zahirin sa farada na wajibci ne, wajibci ne, wato an wajabta zakkan fidda kai, manzo sama ya wajabta zakkan fidda kai. Haka ne irin su hadisin inna Allaha farada alaikumul hajja fahujju, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku yi aikin haji, farada alaikumul hajja. Eh, a wani hadisin kataba alaikumul hajja, ya wajabta muku, duk ma'anar sa ne da farada da kataba. To wajaba fa yana da misali ne? Ina ga Qur'ani kan babu wajaba, ko akwai? Babu wajaba. Sai dai hadisi ya zo da lafazin wajib, gusul juma'ati wajibun ala kulli mutalimin, wajibun kaga yana nuna wajibi ne. To amma sai dai wannan wajibcin ya samu ƙarinan da ta kau da shi daga wajibci din, shine man tawadda yawm al-juma'ati fa biha wa ni'mat wa man ightasala fal ghuslu afdal. An nuna in kai sallar juma'a ko ba wanka, juma'an ta yi, tana da falala. Sai dai in kai wankan, wankan yafi, shi ke sassauta wancan wajibci. Sai ya ce na uku shine wasful fi'li bi annahu da'atun aw yumdahu fa'iluhu aw yuzammu tarikuhu aw yurattabu ala fi'lihi thawabun aw ala tarkihi iqabun wa ghayruha. Na uku shine wasful fi'li, siffanta aikin, bi annahu da'a, a ce wannan abu da'a ne, in kai shi zaka samu lada a wajen Allah. To yana nuna an yi umarni a yi aikin dai, a yi shi, amma fa umarnin ba na wajibi ba shi kuma. Aw yumdau fa'ilu, ko a yabi wanda ya aikata, kai abu a yabe ka. Ka wani ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan bi, waye faɗi wannan? Ai mala'iku sama da 30 suka rubuta wannan. Kaga ya nuna da'a ne, an yi umarni a yi shi amma ba wajibi ba ne. Aw yuzammu tarikuhu, ko a zargi wanda ya bar shi, kaga yana nuna an yi umarni a yi shi kenan. Kamar da aka tambayi manzo suna cewa wani mutum ya kwana har gari ya waye bai yi qiyamul laili ba, ya ce zakar rajulu bala shaytanu fi udhunayhi. Wannan mutumin ai shaydan yayi fitsari a kunnensa ne, kaga zargin sa aka yi. To a sai akwai umarnin ai qiyamul laili, sai dai umarnin ba na wajibi ba ne. Haka nan ko kuma aw yurattabu ala fi'lihi thawabun, ko a ce in kai kana da lada kaza, kana da lada kaza. To wannan zai iya ɗaukan umarni, ko umarni na wajibi ko umarni na mustahabbi. Aw ala tarkihi iqabun, ko kuma in ka bar shi za a maka uquba. To duk abin da ko in ka bar shi za a maka uquba, to yana nuna wajibi ne kai shi, akwai umarnin cewa kai wannan abun, umarni kuma na wajibi. Yace wa ghairi hada da makamancin wannan. Duk abin da za a faɗi falala ne ko ibada ne, ko manzo sama yayi wannan abun, in manzo sama yayi abun kawai, to akwai umarnin kai shi, sai dai umarnin ba na wajibi ba ne. Saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akwai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya aikata abu kuma ya umarni a yi shi, to ya zama kuma wajibi a yi shi. Ka kauli sallallahu ana wa kafil yatimi fil jannati hakaza, ya ce ni da mai renon maraya a cikin aljanna hakaza, haka muke. Wa qala bis sababati wal wusta, sai nuni da sabbabansa da wustansa ta tsakiya, yatsan nuni da ya tsakiya haka, wato dan tazaran kamar yadda doguwar yatsan nan ta dan fi mai nuni na haka suke aljanna, yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan da ya ce wa qala bis sababati wal wusta, ai ashara bis sababati wal wusta, saboda alqawli yana zuwa da ma'anan alfil. Shi yasa zuwa hadisin Ammar bin Yasir, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza, sai nuna yadda ake ce an taqula bi yadayka, ai an taf'ala bi yadayka. To kaga wa qala bis sababati wal, ai wa fa'ala bis sababati wal wusta, ai ashara bihima, yayi nuni da su, yayi haka, kamar yadda wasu hadisan sun fassara hakan ne. So wannan shi yake nuna duk abin da aka faɗi falalansa, ko aka faɗi muhimmancinsa, ko aka yi bi mai yinsa, ko aka zargi wanda baya yinsa, ko aka ce duk wanda ya bar shi kaza, to akwai umarni a ciki wanda dole ka ne ka bi wato ainihin wannan umarni.
Amma sai dai idan an samu dalilin da nuna ba dole ba ne, to wannan kuma sai ya zama ba dole ba. To amma duk abun da yake da aka ce a aikace ne aka same shi, ko kuma an yabi mai yin sa ne kawai, ko an faɗi irin ladan da zai samu, kuma za ya aikata shi ne bai umarni a kansa, wato wannan ka ajiye shi a babin mustahabi. Amma duk abun da aka ce in ka bar shi za a maka uquba, to wannan yana nuna wajibi ne kai abun. Misali, aka ce wata mata ta shiga wuta da sababin kyanwa wanda ta bata bata ciyar da ita ba. Dakalat imra'atun linnar fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wa la hiya arsalatha ta'kulu min khashash al-ardi hatta matat hazala. To kaga wannan wa'idi ne, wata mata ta shiga wuta da sababin wata mage da ta batta bata bata abinci ba har ta mutu. Kaga wannan akwai umarni a cikin sa. Me umarni? Shine dole ka ciyar da mage in ka tsare ta. In ko ka bari Allah zai azabtar da kai, to kenan ciyar da itan kuma wajibi ne. Amma kuma wata mata ta shiga aljanna ko Allah ya gafarta mata da sababin ta shayar da kare yana jin kishirwa, sai ta bashi ruwa ya sha, sai ta shiga aljanna. To wannan kuma yana nan mustahabbi ne in kai kare yana haki yana jin kishirwa ka bashi ruwa, amma in kai wucewan ka tafi ko ba za ka shiga wuta ba da sababin wannan, don ba kai ka kashe shi ba, ba kai ka kashe shi ba. Za ka samu lada amma idan ka bashi, ka bashi. Amma kyanwa da ka tsare ta ka hana ta ruwa, kaga wannan ita kaka abun nan ka kashe ta ne. To karen kuma akwai wannan ma ake umurta a kashe shi, kamar yadda yana cizo ko makamancin wannan. A ina ganin za mu tsaya a nan sai mu karanta ɗaya littafin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.